بروح في هوى الباري تذوب، بذكر الله ترتاح القلوب، وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا، به تمحى المعاصي والذنوب.
Uwa ya kamata lallai ta zamanto ita ce take mafi kusa da 'yarta mace sama da kowa, kowane ne shi a faɗin duniya. Haka kike akan 'yarki ko ba haka kike ba? Uwa tana da rawa da take takawa mai girman gaske gurin daidaituwar ɗabi'u da addini da halaye na 'ya'yanta, musamman 'ya macen da take tare da ke a cikin gida. Shin yaya kike taka wannan rawa gurin zaman wa 'yarki kyakkyawan abin kwaikwayo ko akasin haka? Abu na uku, addinin Musulunci ya yi wasici da cewa a auri mace ta ƙwarai wadda za ta zamanto wa 'ya'ya wani tushe ko wani tubali na samun ingantacciyar tarbiyya. Shin ni ɗin nan uwa ta gari ce ko ba uwa ta gari ba? Balil insanu ala nafsihi basira. Ki zauna ki amsa waɗannan tambayoyi guda uku domin ki gane ma'aunin tarbiyyarki ga 'ya'ya mata. 'Ya'yanki da kike tarbiyyanta, ya kusancinki da su? Sannan ya matsayin rawar da kike takawa a cikin rayuwarsu? Sannan kuma ke a ɗabi'arki da halayenki, shin kina ganin kina cikin mutanen da ake kyautata musu zaton samun nagarta, ko kuma gani nan dai ni ban ma san a ina nake ba, ko kuma kawai dama kin yi wa kanki hukunci, kin fahimci cewa kawai ke baki da nagarta? In kika samu amsar waɗannan tambayoyi guda uku, sai ki ga ya za ki seta al'amuran tun kafin abin ya makare miki. A matsayinki na uwa mai tarbiyyar 'ya'ya, abu na farko a gare ki, lallai dole ne ya kasance kin kyautata niyyar ki gurin tarbiyyantar waɗannan 'ya'ya. Duk abin da mutum zai yi, idan babu ikhlasi a ciki, ba za a sa ran cewa za a samu abin da ake so a samu na fa'ida a cikin wannan abun ba. Allah yakan sanya albarka, ya ɗorar da al'amari, ya ba da tasirinsa ne gwargwadon ikhlasin da aka sanya a cikin waɗannan al'amura. Shi sa iyaye magabata daga cikin magabata na ƙwarai na wannan al'ummar, za mu ga irin yadda suka tarbiyyanci 'ya'yansu da ikhlasi da dogewa akan abubuwan da ya kamata, sai 'ya'yan suka zamanto sun zama ababen alfahari a cikin al'umma, alkhairansu har sun riski irin rayuwar da muke ciki a yanzu. Ba zan tsaya buga misali ba, la'alla wanda suke buƙata, akwai zama da ya gabata a jami'ar Wudil ne ina jin ko, akan gudunmuwar mace addinin Musulunci, wanda an kawo misali na 'ya'ya iyaye mata wanda suka tarbiyyanci 'ya'yansu akan tarbiyya ta ƙwarai, suka dage har 'ya'yan suka zama wani abu da gashi al'umma tana amfana da wannan dagewa tasu. Kuma la shakka sun sanya niyya ta ikhlasi a cikin wannan abin, shi sa tasirin aikin nasu ya zamanto Allah ya sa albarka a cikinsa. Ya zamanto a matsayinki na uwa kina ta'ahudin tarbiyyar ƴaƴayenki, ma'ana kina bibiyar tarbiyyar su tun daga abin da yake na ƙananan shekaru har zuwa ga girma, har zuwa ga gidan aure. Ba in kin aurar da yake shikenan kin manta kin rufe fayil ɗinta ba sai 'yan wanta. A'a, dole kafin al'amura su miƙa su setu, akwai buƙatar sai kin sa ido kina ganin me take yi, ya take wa mijinta magana, ya take kaza, an je gidanta ya take tariyar baki, menene wanda suka je gidanta kannanta in sun dawo suke labari. Ki sanya zaki ki riƙa gyara mata. Wanda aka Hausa suna cewa wanda ba yi da wanda zai ce mai gyara ya shiga uku. Don haka tunda Allah ya raya ki, ya sa kin riski lokacin, to ki amfani da dama gurin yin abin da yake ya kamata. Ya zamanto kina da kyakkyawar alaka da Allah Maɗaukakin Sarki, mai bin Allah ce ke, mai kiyaye dokokin Allah. Wannan shine zai sa abin da kika sa a gaba a rayuwa Allah ya sauƙaƙa miki shi, ya yassara miki shi. Amma kina saɓon Allah, kina keta iyakokin Allah, in kin keɓe ba tsakaninki da ba wanda yake ganin ki, kina keta alfarmomi na Ubangiji, to ba za ki samu abin da kike so a cikin rayuwarki ba. Dole sai Allah ya jarabce ki. Ta iya yiwuwa ki dage ki ta iya bakin ƙoƙarin naki, amma ki kasa ganin tasirin haka. Ki sanya abin da ya shafi tarbiyyar 'ya'yanki ya zamanto aulawiyyarki ne, ma'ana cikin abubuwa masu muhimmanci na rayuwa. Ba zuwanki ofis shine mafi muhimmanci ba, ba zuwa na in samo kwali na karatun jami'a shine mafi muhimmanci ba, ba kasuwanci na da neman kuɗi na shine mafi muhimmanci ba. Waɗannan 'ya'ya ne, amana ce da Allah ya bani, kuma za a tambaye ni akai. Don haka suna cikin abubuwa mafiya muhimmanci a cikin rayuwata. To ki sanya 'ya'ya a wannan.
Yana cikin kuskuren da mata suke yanzu, musamman matasan mata, tana zuwa aiki, tana zuwa karatu, tana zuwa ofis, ‘ya'ya ta tattara su, ta dunkule su, ta sallama wa nanny, ta sallama wa housemaid, ta sallama wa mai aiki. Me suke yi, me suke ci, me suke sha, me ake in an ta fita daga gida, in ta dawo, ba bincike ba komai, ta sallama 'ya'yan. To lallai za a samu matsala idan ya zamanto cewa kin fifita a zahiri cewa wancan abun shi ya fi muhimmanci a gurinki, ba tarbiyyar 'ya'yanki ba. Ki yi ƙoƙarin ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakanin 'ya'yanki da addini, Alƙur'ani, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sanya musu san neman ilimi a cikin zuciyarsu da ayyukansu, ya zamanto sun samu wannan, domin duk abin da za su samu na rayuwa da ci gaba da nasara da ɗan adam zai iya lissafa shi a matsayin nasara, idan ya zamanto babu addini a cikinta, wallahi ba a samun abin da ake so a samu na tagomashin alkhairi a ciki. Da haka ki ɗora 'ya'yanki akan wannan, ki kuma nuna musu fahimta ta abin da ya shafi mu'amala da alamul khariji, mutane a waje, abubuwan da suke fuskantar mu na ƙalubale ko na matsaloli ko na kaza, cikin abin da yake ya kamata yaro ya sani in ya kai shekarun ya sani, a nuna mai, a fahimtar da shi. Kar ki zama kullum mai ɓoyo. Wani lokacin uwa wai sai yaro ya zo ya tambayi abu, sai a yi ta ɓoyo ɓoyo, ana kumbiya kumbiya, ana in baki ga in yaro ya ce miki meye kaza, to tun kuna shaida juna ma ki nemi amsar bashi. Dan idan ma baki bashi ba, zai tafi wani gurin ya je ya tambaya, kuma duk abin da aka bashi shi zai zauna a kan shi. Shi yasa akwai matakan shekarun da in yaro ya kai kake mai da shi ya zamo kamar abokinka, ba dan ya kai ba, sai dan a cikin wannan ɗin ka sa mishi abubuwan da kake so ka sa mishi na fahimtar rayuwa da mu'amala da zamantakewa da mutane. Ka ɗora shi akan seti, kuma ya ji cewa shi ma yana da muhimmanci, ya kai a zauna da shi, ya kai a amma in ya zamanto kullum ke ƙoƙarin ki sai kin da ta ce miki ma me kaza, kin je kin jiyo a gurin ƙawayenki, ko ni ba ruwana, ka in kuma jin wannan magana, ka in kuma kaza, ayya, kin samu matsala. Daga nan wannan curiosity din da take da shi, inda percentage din shi maybe bai fi 30 to 50% ba, to zai ƙaru ya zamo 70. Me ake ɓoyewa ne? Dole ni ma sai na san shi. Kuma za ta je ta nemi inda za ta sani ta hanya mai kyau ko akasin haka. Abu kuma na gaba, matsayinki na uwa, kina cikin waɗanda addu'o'insu suke da tasiri akan ɗan adam ɗin da Allah ya azurta ki da shi a matsayin ɗa. Kar ki gushe, kar ki gajiya, kar ki ƙosa akan yi wa 'ya'yanki tarbiyya da addu'a da nema musu shiriya, wanda wannan yana daga cikin gishirin da zai inganta rayuwarsu ko da kuwa bayan ba kya raye, domin addu'arki a gare su karɓaɓɓiya ce. In kun lura, duk maganar da muke ta yi ɗin nan muna ta kallon ɓangaren uwa, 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 saboda zaman na mata ne. La'alla da zama ne na abin da ya shafi ɓangaren maza kuma, abin da shi ma za a tattauna ko sigar da za a tattauna da bambanci. Amma zan faɗa mana ba don cewa ba mu da alaƙa da shi ba ko mu ba mu ne iyaye maza ba, sai dan ke ɗin a matsayinki na mace za ki iya jan hankalin miji akan me abin da ya kamata ya zamanto ya mu'amalanci 'ya'yan shi mata a kai. Domin in ke kina ta yi, kina ta yi, shi ba a samu daga ɓangaren sa abun, ba za a samu fa'ida ko sakamakon da ake buƙata a samu ba. Ba za mu ɗauko su habba habba ba, za mu ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin sa na ƙudwa hasana da Allah maɗaukakin sarki ya azama wannan al'umma a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya azurta shi da 'ya'ya maza da mata, amma cikin hikima ta Ubangiji 'ya'yayensa mata su ne suka ja shekaru har suka girma. 'Ya'yayensa mata tun suna shekaru na ƙanana ka Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsu. 'Ya'yan nan mata guda huɗu, kar ki so ki ji labari na yadda manzon Allah yake mu'amala da zamantakewa da 'ya'yansa mata. Labari ne mai faranta rai, labari ne abin jin daɗi, abin nuna irin ƙauna da ƙarfin soyayya da take tsakanin uba ko mahaifi da 'ya'yansa. Manzo Allah ya karrama su, ya nuna musu tausayi da jin ƙai, wanda dama wannan ɗabi'arsa ce da halinsa ga mutane na waje ma, to ina ga kuma waɗanda suke 'ya'ya ne a gare shi. Nana Aisha radiyallahu anha take ba da labari na irin yadda manzon Allah yake ƙauna kuma yake kyautata mu'amala da ɗaya daga cikin 'ya'yansa, wato Nana Fatima radiyallahu anha. Take cewa ban taɓa ganin wani mutum wanda ya yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin ɗabi'unsa da halittarsa da zubin jikinsa kamar Nana Fatima radiyallahu anha ba. Take cewa idan ta shigo gurin manzon Allah, manzon Allah yana tashi ya taro ta, ya kama hannunta, ya zaunar da ita a gurbin da yake zaune.
Saboda nuna mata ƙauna da kulawa. Kamar yadda shi ma idan ya je gidan na Fatima ya kai mata ziyara, ta taso ta tarye shi, ita ma ta zaunar da shi, ta zauna ta hira da shi, ya hira da ita, hira irin ta tsakanin uba da ɗa wanda akwai soyayya mai ƙarfi a tsakani. Wasu iyayen maza ba su san su magana da 'ya'yansu mata ba ko kaɗan, tsakaninsu da su awamir wa nawahi. Ke ba ku tafi makaranta ba, ki zo ki share nan gurin, kira min babaki, in ga kuɗin cefa ne kai, zo ku yi wanke-wanke, ya aka ba gurin nan da a lalace. Shikenan tsakanin shi da 'ya'yan shi mata. Me take ciki, me take yi, ba yi da hira da ita, bari ya magana da ita. Kawai ya ɗauka ita ta uwarta ce, shi ba yi da alaƙa da ita. Wanda wannan kuskure ne mai girman gaske, kuskure ne mai girman gaske. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yake mu'amalantar Nana Fatima radiyallahu anha cikin ƙauna, cikin kyautayi. Wata rana an samo ribatattun yaƙi, na Fatima radiyallahu anha, saboda irin hidima da take yi a gidan mijinta Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, hidima ta gida, ga 'ya'ya a ƙananan shekaru, ga kaza ga kaza, sai ta zo gurin babanta take cewa ita ma a bata daga cikin wannan ribatattun yaƙi, ma'ana bayi da ita ma za ta zo su riƙa taimaka mata a cikin abin da ya shafi kula da ayyuka na cikin gida. Sai manzo Allah ya ce mata ta koma, zai je ya same ta a gida. Ya je ya same ta ita da Sayyidina Ali radiyallahu anhu suna kwance a mashimfiɗin su. Mai ruwayar hadisin ya ce shimfiɗar da suke kwance a kanta, mayafin da suka rufe da shi, idan sun ja shi sun rufe kansu ba zai rufe kafafunsu ba, in sun rufe kafafunsu kuma kansu yana a buɗe. Manzo Allah ya je ya bata wani laƙani na musamman da ya ce mata ta yi riko da shi a matsayin ya fi mata alkhairi akan khadimin da za a kawo. Abinda nake so in nuna mana a nan, ƙarfin alaƙa da take tsakanin manzo Allah da Nana Fatima. Tana da damuwa, ta zo ta neme shi ga abin da take ciki, kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya je har gidanta ya zauna ya tattauna da ita, ya gaya mata abin da yake mafita akan abin da take a ciki. Haka ya kamata iyaye maza ya zamanto suna da wannan akan ‘ya'yansu. Kuma soyayyar ba ta hana a nuna gaskiya, ba ta hana a faɗa, a bayyana abin da yake na gaskiya. Matsayin na Fatima har ya kai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya nuna ƙarfin hukuncin da Allah madaukakin sarki ya saukar na yanke hannun wanda ya yi sata, ma'ana haddi. Ya ce lau anna Fatima binta Muhammadin sarqat laqatatu yadaha. Ku saurara ku ji, da Fatima ‘yata za ta yi sata to da zan yanke hannunta. Malamai suka ce in ka kalli zurfin wannan abin za ku fahimci ƙaunar da take ta kai wani geji har ana misali ko da a matsayinsa na uba dole zuciyar shi ta taɓu, dole zuciyar shi ya ji ta tausasu akan wannan mawqif, kuma ya san kima da darajar wannan sarƙa da take da ita. Sai ya ce da sahabbansa, in kun so ku sakar mata mijinta kuma a maida mata da sarƙarta, in kuma kuna ganin akasin haka to ku duba tawazu'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka kalli wannan yanayi da yanda fuskar manzon Allah ta nuna tausayi akan wannan yanayi, ba dan shi mijin ba, sai dan ita yar da ta gifta a cikin hadisar wanda aka maida mata wannan sarka aka kuma saki wannan miji nata. Wannan ina ka mana shine a matsayin misalai na irin yanda lallai ya zamanto uba ya kamata a ce ya kyautata mu'amalarsa da 'ya'yansa mata. Kuma yana daga cikin kyautayi da uba zai yi da yanda zai samu wancan sakamako ɗin da tun farko muka faɗa daga cikin riwaya daga suke ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya tarbiyyantar da su, ya kyautata musu, ya kaza. Daga cikin kyautayi da iyaye maza za su yi wa 'ya'yansu shine a tun karan farko ka zaɓa wa 'yarka ko 'ya'yanka uwa ta ƙwarai. Kar idon ka ya rufe ka ɗauko kawai kyan ɗan maciji, soyayya ta rufe maka ido, wayewa, ƙyale-ƙyalen zamani, wani kyau wanda yake ba mai dawwama ba, ya sa shi ne ma'aunin zaɓar wa 'ya'yanka uwa. Ka zaɓar wa 'yarka uwa ta ƙwarai, wannan yana daga cikin kyautayin da za ka yi mata. Ka sanya ma 'yarka ko 'ya'yanka suna na ƙwarai mai ƙunshe da ma'ana kyakkyawa, yana daga cikin kyautayin da za ka yi ma wa 'ya'yayanka. Kuma wannan yana daga cikin abin da yake da muhimmanci yanzu a bisa wannan gabar in ja hankalin iyaye a kan shi na irin yanzu yadda ya zamanto wani abun burgewa ne wani sanya sunaye wanda ba a saba jin su ba, wasu ma ma'anonin su ga su nan sai a hankali, amma kawai ke manufarki shine ke ki kawo suna unique, suna na musamman da ba a saba ji ba, ke yar gayu, yar zamani, kin zo da wani bakon suna wanda sai kin rinka wahalar da su gwaggwa sannan za su faɗi wannan sunan. Kuma an tambaye ki an ce me ma'anar sunan, me manufarki akan saka sunan, kawai sunan yayi daɗi.
Abin da ake so kullum ya zamanto duk abin da za ka yi kana da kyakkyawan manufa a kai. Al'ismu tabi'un lil musamma. Galibi suna yakan yi tasiri gwargwadon ma'anar da ya kunsa kyakkyawa ko akasin haka, kuma gwargwadon manufar da ta sa aka sanya wannan suna. Da haka mu kula, suna akwai wanda yake amma kwaɗaitar da a sanya irinsa, akwai wanda yake halal ne a sanya sa, akan wanda yake makaruhi ne, akwai sunan ma da yake haramun ne a sanya, sunaye da suke kunshe da taskiya ko makamanta wannan. Da haka dole mu samu ma'auni akan abin da ya shafi suna. Uba lallai a ja hankalinsa akan ya sauke abin da ake buƙata na rayuwa da lalurori ta ɗan adam cikin abin da yake tufafi ne, sutura ne, bukatu na yau da gobe. Saboda idan aka rasa wannan a cikin gida, musamman ga 'ya'ya mata, to za a samu matsala. Ƙofar ɓaci da gurɓatar tarbiyya da tasiri na sheɗan da ma'abotansa ta samu gabar da za su yi tasiri akan wannan 'yar. Nawa ne 'yan mata da za ki gani tarbiyyar su ta lalace saboda iyayensu maza ba su tsaya sun yi abin da ya kamata a kansu ba? Baya siya mata sutura, baya siya mata abin da take buƙata na lalurar rayuwa, ba kayan kwalliya, ba kaza, ba kaza, ba abin da ya shafe shi. Mai yashi ya take tana yin kwalliya, ya take yi tana sanya abubuwa na lalurorin 'ya'yan mata, shi bai sani ba kuma bai dame shi ba, wanda wannan kuskure ne. Ya zamanto an karrama su, an mutunta su, an mu'amalance su da mu'amala mai kyau. Manzo Allah idan Nana Fatima ta zo yana tashi ya taryo ta, kamar yadda muka faɗa, yakan ce marhaban bibnati, lale marhaban da 'yata da ta zo gurina. Wannan yana nuna yadda manzo Allah yake karrama ta, yake mutunta ta. Daga ciki akwai adalci da iyaye ya kamata lallai su yi akan mu'amalantar 'ya'yansu, ɓangaren maza da ɓangaren mata, dukkaninsu 'ya'ya ne. Bai kamata ba a fifita wani ɓangare akan wani ɓangare. Daga ciki akwai ƙoƙarin janyo ta a jiki da nuna mata abubuwa waɗanda shi a matsayinsa na namiji watakila zai fi uwarta riskar wannan. Uba a matsayinsa na namiji ya san cewa 'yar shi idan ta kai wani shekaru ko bigire na aure zai aurar da ita. Zai iya ya gaya mata, kin ga mu maza ba ma son ɗabi'a kaza, ba ma son hali kaza, namiji baya son macen da take yi mishi ɗabi'a da kaza, da yanayin magana kaza, da abubuwa kaza, cikin abin da zai zamanto lallai tana buƙatar shi kuma za ta riƙe shi a kanta gam, saboda kullum tana tare da uwa. Hausa sun ce ido wa ka raina, wanda nake gani kullum ko babu raini akwai abin da an yau da gobe za a saba jin shi, amma na uba sai ya zauna a rai, a zuciya, a kuma fahimce shi. Abin da zan rufe mana da shi a ƙarshe saboda yanayi na lokacin sallah, yan uwa, lallai mu sani cewa 'ya'ya amana ne akan mu, kuma Allah maɗaukakin sarki zai tambaye mu akan wannan amana da ya bamu. Shiryuwan mu da ƙoƙarin daidaita rayuwar mu da kafuwan mu akan nagarta zai bayu zuwa ga 'ya'yanmu su samu wannan alkhairi, su ma su siffanta da shi ta hanyar kwaikwayo daga gare mu, ta hanyar Allah maɗaukakin sarki ya ba su kariya idan mun kasance nagartattu, ko da kuwa bayan ba ma raye ne. Dubi yanda Allah maɗaukakin sarki ya kare ma wa waɗancan 'ya'ya dukiyarsu sakamakon kasancewar uba a gare su mutum ne na ƙwarai a cikin Suratul Kahf da Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari, wa kana abuhuma saliha. Allah ya sa an kare musu dukiyarsu daga tozarta saboda wani uba da yake a gare su, wanda malamai na tafsiri wasu ma sun ce ba ma uban da ya haife su ba ne, daga cikin kakanninsu ne. Amma dai a shahid nagartar tashi ta sa sun samu wata kariya akan abin duniya ma, to ina ga ɗabi'u da halaye. Da haka nagartanmu tana da tasiri a gurin ‘ya'yayenmu. Kuma al'amarin da ya shafi abin da yake na addu'a, lallai mu dage, mu dage, mu dage akan yi ma wa ‘ya'yanmu addu'a akan Allah ya kare su daga fituntunu na zamani, fituntunu na ƙawaye, na abokai, na tasirin abubuwa na zamani da ya zo da su, da tasiri na shaidan, da zuciya ma da take ammaratun bisu. Allah maɗaukakin sarki ya shiga tsakaninsu da wannan a duk inda suke, a duk yanayin da suka samu kansu, domin da waɗannan addu'o'i ne zai zamanto idan Allah ya karɓa to ‘ya'yanmu sun zamanto nagartattu, sun zamanto ababen farin ciki a gare mu, sanyin idaniya kuma wanda za su yi mawa al'umma da addini tasiri. Dole za mu tsaya a nan saboda yanayi na lokaci. Ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a kaɗan ɗin da muka samu tunatar da juna. Abin da na faɗa na daidai, Allah maɗaukakin sarki ya tara mu aladan, ya ba mu ikon aiki da shi, wanda kuma na yi kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mun ya kuma nusar da mu wannan kuskure. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.